Da ya gaya mana shine babu hanyar da za a yi a warware wannan matsala sai an bi ta hannun, wato sai an je an tattauna da wayannan mutane, ko malamai su ya kamata su je su tattauna da su. Ya ce to shi a matsayin shi na jagora na wannan ɓangarorin ya ga amfanin wannan tattaunawan, dan ya fito ya gaggaya mana, ya ce saboda haka dalilin tattaunawan nan da aka yi har ya zama aka ci galaba a hanyar Birnin Gwari, aka ci galaba a wurare daban-daban da ya ambata, wanda yake kuma su a ready suke. Ya ce duk mutumin da ya zo ya ce zai miƙa makamin shi zai zauna, za su taimaka a zauna lafiya. Ya ce to har ma ina jin Malam Umar Usama ne yake ce mishi, to an ce mana su sojoji abin da suka saba kawai kawai su daga bindiga su yi cocking ɗinta su harbe mutane, har yanzu kuna nan akan wannan bakan? Ya ce a'a. Ya ce ai dama soja an gina shi ne dan wannan, ba gina shi dan ya zauna cikin gari ba. Saboda haka wanda ya zo ya mika makamin shi, aka yi sulhu, aka yi komai, to mu kuma za mu zo mu ba shi dama a je a koyar da shi sana'o'i, a yi duk abin da za a yi a ga cewa rayuwar shi ta yi kyau. Wanda kuma ya ce faɗa za a yi, dama mu dan faɗa aka yi mu, sai mu je a yi ta faɗa, su kashe mu, mu kashe su. To saboda haka malam, abin da yasa na faɗi wannan, saboda su kansu hukuma yanzu sun gane cewa lallai wannan sulhun shine kawai abin da yake mafi alkhairi.
Maganan da shi dakta ya fara shine abin da ya shafi harkan sulhu da 'yan bindiga a nan ƙasar. Lokacin da ka ɗauko matsalar nan, da yawan mutane ba su fahimce ka ba, amma Allah ya sani ina daga cikin wanda na fahimce ka. A lokacin abin da ka ɗauko mana ganin ba zai yiwu ba, dan ni a lokacin ina ganin ba zan iya gaba da gaba da waɗannan mutanen ba. So kuma maganar da ka faɗa, idan ana so a yi tahalilin matsalar nan, sai an koma kanta ta yadda ka faɗa ka ce sai an shigar musu da addini za a gyara matsalar nan. Wallahi da gaske ne, sai an shigar da addini za a gyara matsalar nan. Kuma duk wani wanda zai zo ya jagoranci matsalar nan a arewacin Najeriya, in dai ta hanyar a tattauna da mutanen nan ne yankin arewa ya samu zaman lafiya, to wannan babin a yi haƙuri, kana da falala a kan shi, ka riga ka gabace shi. Shi yasa babu inda za mu ji mu haɗu da mutanen nan face sai kaga sun ba mu saƙo, sun ce don Allah ga saƙo na gaisuwa zuwa gare ka, a isar maka a wannan saƙo ɗin. Da yawan mutane ba su sani ba, jiya na faɗa a nan gurin, galibin 'yan bindigan nan suna da capacity guda uku. In ka san su, ka yi mu'amala da mafi yawancinsu, ban ce duka ba. Abin da yake An-Nadr, in an samu ɗan kaɗan kalma adum ne, kaman babu shi ne. Amma 90 cikin ɗarinsu suna da capacity uku. Na ɗaya, idan kana mu'amala da mafi yawancinsu, ba sa yin ƙarya. Na biyu, in kai alkawari da su, ba sa sabawa. Sannan na uku, har yanzu lalacewarsu ba ta kai ba ta yadda ba sa ganin ƙimar malaman addini. So based on wannan kiran da shi dakta ya fara, har yanzu malamai a arewacin Najeriya suna da lokaci. Mutanen nan sun faɗa a gurare da dama, sun ce in ana so a kawo ƙarshen matsalan nan kuma ba yaudarar su za a yi ba, a saka malaman addini a ciki. Wannan ya nuna cewa malaman addini a arewacin Najeriya, ɗariƙarsu da izalarsu, da za su tashi su dunƙule su tunkari gwamnati, a kira mutanen nan a zauna da su, matsalar nan ana iya ƙarar da ita. Wanda wannan kuma in an yi, a falala ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe, kuma wannan falalar tana komawa zuwa gare ka ne don kai ne ka fara buɗe wannan ƙofar. Na san gurare da dama da aka je a lokacin da yake da haɗarin zuwa, wanda ba kowa ba ne zai iya zuwa. Na san yadda aka je guri galibin mutane sun tsorata, su amma kai yadda aka je ba mu sani ba, ko kasancewarka soja ne na farko shi yasa ya tariya kowa ya tsorata, kai baka tsorata ba, wallahu a'lam. So dakta, muna godiya da wannan abu. Wannan abun daga inda ka tsaya, mu kuma mun dora daga nan mun ci gaba. Kuma falala ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Sannan wannan falalar, duk abin da za a yi, falalar tana dawowa zuwa gare ka dan kai ka fara buɗe ƙofa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Musa ya faɗa, akwai inda muka ji aka ce minti 3 in malam bai iso ba a buɗe mana wuta.
To mu tun da muka je, malam ya yi muna magana, ya ce cewa wannan jihadinmu ne. Wallahi ban barin gidana sai na yi sallama da iyalaina duka hudun, in ce musu ko in dawo ko kar in dawo. So da haka shi ma Malam Musa, in aka tashi za a yi irin wannan shigar, to shi ma ya dinga yin irin wannan, a yi sallama ko za a dawo. Ga Malam Aliyu, Aliyu Rashid, kai ma ka dinga yi wannan. So don haka kuma yi haƙuri, kamar da Malam Musa ya riga ya faɗa, wallahi shi ne gaskiyar magana. Wannan abubuwa guda uku da ya lissafa, wallahi haka suke. In suka yi alkawari ba sa saba. Kuma har gobe abinda muka je Turji ya gaya mana, ya ce mu mun yadda da malaman addini, in ma cutar mu za a yi, to a cuce mu ƙarƙashin malaman addini. Ya ce amma in dai 'yan siyasa ne ko gwamnati sun yaudare mu, ya fi a ƙirga. So na haka mu yi ƙoƙari mu samu yankinmu na arewa, mu ake cuta, mu muke cikin mugun hali. Allah kai mana mafita, Allah ji kan wannan mahaifiyar tamu. Wa za a yi to?
Ranar mun je mun ziyarci GOC, da ni da shugaban ɗalibai na Kanar da Kanar da shi Malam Nasu da kuma Alhaji Sani Malumfashi da shauran 'yan uwa. Shi GOC na nan shi ke kula da nan Kaduna, Kano, Jigawa da kuma Niger. Abin da ya gaya mana shine babu hanyar da za a yi a warware wannan matsala sai an bi ta hannun, wato sai an je an tattauna da wayannan mutane, ko malamai su ya kamata su je su tattauna da su. Ya ce to shi a matsayin shi na jagora na wannan ɓangarorin ya ga amfanin wannan tattaunawan, dan ya fito ya gaggaya mana, ya ce saboda haka dalilin tattaunawan nan da aka yi har ya zama aka ci galaba a hanyar Birnin Gwari, aka ci galaba a wurare daban-daban da ya ambata, wanda yake kuma su a ready suke. Ya ce duk mutumin da ya zo ya ce zai miƙa makamin shi zai zauna, za su taimaka a zauna lafiya. Ya ce to har ma ina jin Malam Umar Usama ne yake ce mishi, to an ce mana su sojoji abin da suka saba kawai kawai su daga bindiga su yi cocking ɗinta su harbe mutane, har yanzu kuna nan akan wannan bakan? Ya ce a'a. Ya ce ai dama soja an gina shi ne dan wannan, ba gina shi dan ya zauna cikin gari ba. Saboda haka wanda ya zo ya mika makamin shi, aka yi sulhu, aka yi komai, to mu kuma za mu zo mu ba shi dama a je a koyar da shi sana'o'i, a yi duk abin da za a yi a ga cewa rayuwar shi ta yi kyau. Wanda kuma ya ce faɗa za a yi, dama mu dan faɗa aka yi mu, sai mu je a yi ta faɗa, su kashe mu, mu kashe su. To saboda haka malam, abin da yasa na faɗi wannan, saboda su kansu hukuma yanzu sun gane cewa lallai wannan sulhun shine kawai abin da yake mafi alkhairi da shauransu. Domin duk wanda aka taba kamawa a cikin Fulanin da kake gani ana kama su, akwai wanda ka taba gani an kama shi yana kuka yana cewa dan Allah ya yafe mishi, shi ya hakura? Shi jarumtaka ne da shi. Shi idan ka kama, duk abin da aka yi yana ganin kawai ba wani abu ba ne kawai, shi kenan. Amma in ka ga an kama mutum ka ga yana kuka yana komai, to dama ba cikin su yake ba. To saboda haka mafi kyau a zauna a yi sulhu, a tattauna, malamai a samu waɗansu wanda suke daga cikinsu, kamar yadda malam ya taɓa yi, aka je aka tsatsamo su, aka zo aka ba su littafai, suka je har tafsiri an musu tafsiri watan azumi complete aka yi musu, suna kuka, malamin yana kuka cewa za su zai tafi azumi ya ƙare. So saboda haka muna ganin cewa in dai ba da akwai wani abu lauje cikin naɗi ba, to ya kamata a yi sulhun nan da mutanen nan su samu kwanciyar hankali, mutanenmu na ƙauye kasuwanci su samu kwanciyar hankali, masu noma su yi noman su, masu kiwo su yi kiwon su, masu 'yan kasuwa a buɗe kasuwanni su ci gaba da kasuwancinsu. Saboda haka wannan shine ƙarin bayani. Ina da ƙarfafa muku gwiwa. Ni ran da muka je da malam na ga ya ebo 'ya'yan shi gaba ɗaya a wajen shi wancan da aka kashe shi ɗin nan daga baya, wa yake da suna, eh, wannan shi mun je wurin shi a wannan lokaci ya yi maka je da su. Na ce, "Malam, ya za ka ebo yaran nan gaba ɗaya duka? In mun zo yanzu nan gurin fa mun je, watakila mu taso, watakila ba mu dawo ba." Sai ce in dai za a kashe mu gaba ɗaya kuma Najeriya ta zauna lafiya, alhamdulillah, babu matsala. So wannan abin da ya ƙarfafa mun gwiwa, ni dan gaskiya na ɗauka a rana na ce to shikenan, kwana na ya ƙare. Domin kaga irin makaman da suke da shi da yadda suka zo a lokacin da suka ce in ba mu iso ba za su buɗe musu wuta, sai ga motocin mu, jerin motoci, shine suka ya nuna musu ga mu nan. Sannan ce to kun yi sa'a. Kuma da muka je, wallahi tsami suke, kuma sun strategy su ya wuce hankali.
Ina jin da ni da malam kawai aka sama mana ɗan da duma irin wannan, suka ce mu zauna, kowa ya ɗauki position ɗin shi. Malam sai ya ce, "Alaramma, karanta, karanta, karanta Qur'ani." Da ya fara karatun Alqur'ani, sai aka fara ajiye bindigogi, sai aka fara tsutsugunawa, sai kuma aka samu wuri aka zazzauna. Da suka ce kar wani ya ɗauki hoto. Da aka yi karatu karatu, suka ce kowa ya ɗauka kawai, har ma aka zo ana ɗaukan hoto da su. To saboda haka ni da wata yata ta ganni da Gombe, ta hango mu, ta ga hoton, sai jikinta aka ce har gudawa ta je ta yi, ta ce shikenan an kashe shi, ba zai dawo ba. To saboda haka don Allah a dage sosai, amma a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da addu'o'i. Allah ya saka alkhairi.
Allah ya ji kan mahaifiyanmu, Allah kai mata rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.